Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke kawo muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Tahir ke faɗawa Aliyu cewa na san da ke a kwana biyun nan saboda mom na yawan maganar ki. In fact, she was even saying dama a ce tana da daughter like you don ta dinga kiranta da princess. Aliya dariya ta yi jin daɗin yadda mom ɗin ke ƙaunarta, ta ce, "To ai ta samu tun da ina nan, kuma da mun huta da maganar son daughter da take mana tun muna ƙananan yara." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Aliya ta ce, "Ayya, she has a pure heart." Limshe ido Tahir ya yi cikin tsananin ƙaunar mahaifiyarsa ya ce, "Ƙwarai, she is my best woman." Sun ɗauki mintuna suna hira sama-sama kamar sun saba, sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa don yin wanka ya huta. Duk da dai baya tattare da wata doguwar gajiya. Da daddare su uku suka yi dinner a dining room, sannan suka dawo living room suka fara hira. Duk da rabin hankalin Tahir ɗin na kan laptop. Duk da rabin hankalin Tahir ɗin yana kan laptop ɗinsa yana aiki. Amma sun jima sosai sannan kowa ya je ya kwanta. Washe gari ba shi da aiki suka fita shi da Aliya saboda mum da ta fice aiki tuntuni ita ma. Manyan gurin shaƙatawa da shopping ya kai ta, nan suka ƙara sabawa da juna. Amma abu ɗaya da ta lura da shi a kansa shine yana da son aiki. Saboda tunda suka fita lokaci zuwa lokaci sai ya daɗe yana waya dangane da aiki. Duk da haka dai he is a very nice person. Amma fa dole ne sai matarsa ta yi haƙuri. Cikin kwana 2 kacal suka saba kamar waɗanda suka raɗe da sanin juna. Zuwa lokacin har kunnuwansa da ƙwaƙwalwarsa sun gaji da jin Laila, babu abin da yake so kamar ganinta. Abu ɗaya da ya lura da shi game da ita a cikin kwana biyun har take bashi mamaki da tausayi shine ta kamu da mahaukacin son Dawud. A iya saninsa Dawud bai da wani lokaci na maganar love ko kuma aure, kawai yana rayuwarsa ne yadda yake so. Kawai yana rayuwarsa ne yadda yake so. Abokanansa su ne masoyansa. ‘Yan matansa ma sai irin manyan models ɗin nan da sai a poster ko magazines kawai ake ganin su. Amma jibi wannan yarinyar wai sonsa take yi, ko ya za ta yi da shi? Ranar da ta nuna masa hoton Laila gabansa ne ya yi wani mummunan faɗuwa, saboda duk yawansa bai taba ganin something as pure innocent flower kamar ta ba. Ƙura mata idanuwa ya yi bayan ya cire medical glass ɗin da ke fuskarsa. Murmushi Aliya ta saki cikin tsananin farin ciki, ganin wani irin so da ta hango tare da Tahir ɗin na game da Lailarta. A ranta ta ce, "Mai Laila, Allah ya karɓi addu'ar mu, ba zai taɓa raba mu ba saboda gashi za mu yi aure a gida ɗaya. Ina roƙon yadda Tahir ke son ki, Allah ya sa Dawud ni ma ya so ni." Ranar da ƙyar ya iya samun sukunin aiki, ko rabi bai yi ba, ya ajiye tare da kiran Aliya a waya ya ce ta shirya su fita. Wani coffee shop suka je, nan ya sa ta kira Laila yana so su gaisa. Yau da sanyin jiki ta tashi ta yi wanka ta shirya cikin wata gown maroon color. Ko bata sha ba ta fice bayan ta je ta gaida Ammi. Motar da ta nufa tana tunanin abin da ke damunta tun jiya, gashi ta tashi da ciwon kai mai tsanani don har wani jirjir take gani. Jingine ke jikin motar ta sai duba agogo yake yana tsaki. Yana ganin ta ya tamke fuska zai yi magana ta riga shi cikin tsananin sanyi da cewa, "Please, kar ka ɓata min rai, yau bana jin daɗi." Kallon ta yi da kyau sai ya ga ta san koyar da kanta. Ƙura mata ido yayi ba tare da ya ce komai ba. Jin shiru ya sa ta ɗago a hankali ta kalle shi ta ga yadda ya tsare ta da idanuwansa. Jikinta ne ya ɗan fara rawa, a ɗan daburce ta juya da sauri za ta koma gida. Cikin rashin sa'a da a rikicen da take takalminta ya gurɗe ta ɗebi wani wawan tuntuɓe. Hannu ɗaya ya sa ya riƙo ta tare da dawo da ita duk da ƙirjinsa sosai, don sosai yake jin saukar numfashinta a ƙirjinsa. Kunya da takaicin abin da yake shirin samunta ya sa hawaye suka gangaro mata. Idanuwanta a rufe saboda har lokacin idanuwansa da suka fara laushi na kanta. Ƙasa-ƙasa cikin taushin murya da bai ma san da ita yake magana ba ya ce, "So nawa kike faɗuwa a rana ne?" Bude manyan fararen idanuwanta ta yi ta ɗora a fuskarsa. Da sauri ya sake ta tare da yin baya yana jan numfashinsa da ya kusa sarƙewa. Share hawayenta ta yi ta buɗe mota ta shiga.
Har ta tayar ta kasa wucewa, ta tsaya jiran ya shigo. Shiga ya yi tare da kwantar da kansa, ya lamshe idanu saboda abin da yake ji bai san menene ba. Har suka iso gurin da ta ajiye shi jiya, babu mai dogon motsi a cikinsu, banda zuciyoyinsu da ke cikin ruɗani. A hankali ya buɗe motar ya fita, duk da haka bai ce mata komai ba ya wuce. Barin gurin ta yi a sanyaye ta isa makaranta. Yau ma da ƙyar ta samu suka yi wasu abubuwan ta dawo gida. Tana yin fakin ne jikinta ya bata ita yake kallo. Ta kasa fitowa, ta kura wa sarƙar hannunta ido cike da tsarguwa. Fitowa daga motar yayi riƙe da suit ɗinsa da kuma wayarsa, sai wasu 'yan takardu a hannunsa. Kallon 'yan daƙiƙu ya yi mata, sannan ya juya ya shige flat ɗinsa. Yana jin kaɗaicin su Jazz. Dan da su ba zai riƙa jin wannan feelings ɗin mai nauyi a zuciyarsa ba. Ita ma a sanyayen ta shige gida, kai tsaye bedroom ta wuce tare da zubewa a bakin gado. Daidai lokacin Aliya ta kira ta, jin yanayin muryarta ta ce, "Laila, are you okay?" Girgiza kai ta yi tare da limshe ido, saboda fuskarsa da ta dawo mata a sanye, ta ce, "Kaina ne ke ciwo sosai, Aliya." "Okay, please ki tashi ki sha magani, kar ya yi ƙarfi. Da na so ku gaisa da wani ne, amma jin wannan yanayin a tare da ke duk na ji nima ba na jin daɗi wallahi. Please ki sha magani, ki yi bacci, an jima zan kira insha Allah." Ta ce mata, "Ba komai sweetheart," ta faɗa tare da kashe wayar ta ajiye. A kwance ta yini, abincin ma da ƙyar Ammi ta sa ta ci, saboda gadan-gadan zazzaɓi da ciwo suka kwantar da ita. Jikinta har wani karkarwa yake yi. Da daddare guraren ƙarfe 8 ƙararrawar gidansu ta yi ƙara. Ammi da ke zaune kusa da Laila tana lallaɓa ta akan ko ne ta sha. Ta ce Nana ta je ta duba ko wane ne. Nana na buɗewa ta yi saurin ja da baya tana kallonsa da ido, saboda ganinsa da ta yi kamar bature bature ko kuma balarabe balarabe. Kallo ɗaya ya yi wa Nanar, ya saki ƙaramar tsaki cikin ransa ya ce, "Did she lives here?" Da sauri Nana ta kira Ammi. Ammi na zuwa ya ɗan ciro hannuwansa daga aljihun wandonsa cikin rashin sanin abin yi ya ce, "Ina wuni ma?" Cike da mamaki Ammi ta ce, "Lafiya ƙalau, kana buƙatar taimako ne?" Ajiyar zuciya ya saki saboda yana tunanin yadda zai sa zancen nasa ta gane, ya ce, "Na zo ne in tambayi ‘yarki wani abu, saboda ina tunanin na yi mantuwa a cikin motarta." Ammi ta ce, "Oh, Laila tana ciki, wallahi ba ta jin daɗi ne. Bari na je na karɓo maka makullin, shigo daga ciki mana." Shigowa yayi yana kallon tsarin falon tare da ɗan zaunawa. Ƙatoton hotonsu da ke falon ya ƙurawa ido. Su duka suka yi hoton da Abba da Ammi da Bilal sai Aliya da ita. Yadda ya ƙura wa hoton ido, ya sa Ammi da ta ƙaraso ta kalli hoton tare da gyaran murya. Ya juyo a hankali ya kalle ta tare da ɗan sakin fuska ya ce, "Nice picture." Ammi ta ce, "Thanks," sannan ta miƙa masa makullin motar. Fita ya yi ya je ya buɗe motar ya ɗauko, yana dawowa wannan karan Ammi ce ta buɗe masa. Ya miƙa mata makullin ya ce, "Thanks ma." Karɓa ta yi tare da sakin murmushi ta rufe ƙofar. Washe gari babu laifi ta ɗan ji sauƙi, nan ta shirya ta fito, ga mamakinta yau bata gan shi ba, jiki babu ƙwari ta wuce. Da yamma ko da ta dawo da zazzaɓi sosai ta dawo, don kusan sau biyu tana yin amai. Da ƙyar da ikon Allah ta kawo gida. Tana yin fakin ko motar bata iya kashewa ba ta zube a nan cikin motar. Tun lokacin da ta dawo shi kuma yana tsaye yana waya da su maska akan gidansa ta yi fakin. Tun gurin shigowarta da fakin ɗinta ya lura. Sai dai ya ɗauke kai ya ci gaba da wayarsa. Duk da ya daina fahimtar me su Sufiyan ɗin suke faɗa, wayar kawai yake yi. Nana ce da ta ci tsayuwar motar ta, jin bata shigo ba ta fito saboda 'yan kwanakin da suka yi sun yi sabo sosai da Laila, saboda yadda take janta a jiki, babu ruwanta da zamowarta 'yar aiki, duk da dai ko Ammi ba ta wulaƙanta ta. Ganin halin da take ciki ya sa hankalin Nanar tashi, da gudu ta shiga ta kira Ammi tana hawaye. A rikice Ammin ta fito saboda Nanar akwai ƙara zuzuta abu. Hankalin Ammi ne ya tashi sosai ita ma ganin halin da Lailar ke ciki, a rikice suke ƙoƙarin kamo ta. Sun rasa ya za su yi su fiddo da ita daga cikin motar. Sai kuka kawai Nana take yi, duk ta ƙara ruɗa Ammin. Datse wayar yayi yana rintse ido, dan bai ma san me yake yi ba. Shigewa yayi falonsa amma ya kasa zama. Nan ya saki wani ƙaramin tsaki tare da fitowa. Jikin motar ya ƙarasa tare da cewa, "Bar na taimake ku." Matsawa ta yi ya fara kashe motar, ya zura hannu biyu ya fito musu da ita. Jin yadda temperature ɗinta ya hau sosai ya sa kansa ɗan sarawa da niyyar ya ba su ita su ƙarasa da ita. Amma sai kawai ya wuce cikin gidan da ita, suka bi bayansa da sauri. A falo ya kwantar da ita tare da kallon Ammin ya faɗa mata abubuwan da za ta yi mata cikin gaggawa domin temperature ɗin nata ya dawo daidai. Da sauri Ammi ta yi kicin Shi kuwa takarda da biron da ya gani a falon ya ɗauka, ya rubuta masa allurori, ya miƙa wa Nana, ya yi ficewarsa, saboda zai iya yi wa Ammi tsawa, saboda ganin kamar ba ta sauri. Ta je kicin amma ta yi zamanta. Ko da ya koma flat ɗinsa, kai tsaye shawa ya sakar wa kansa, saboda gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa. Yana fitowa kiran Jazz na shigowa wayarsa, ya ki ko kallon wayar. Ya shirya cikin wani farin wando da bakar shirt mai ɗan kauri, saboda sanyin da yake ji kamar zazzaɓi ne ke son kama shi. Sake kira suka yi, ya ɗauka ba tare da ya ce komai ba. Cikin kulawa Sufyan ya ce, "Man, kana lafiya kuwa? Saboda kwana biyun nan ni dai na kasa gane maka." Ajiyar zuciya ya saki a hankali yana zuƙar kofi ɗin da ke hannunsa ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ajiyar zuciya shi ma Sufyan ɗin ya sauke saboda yana jiyo damuwa a muryar abokin nasa. Cikin sanyin murya ya ce, "Sara tana nan ta yi fakin kayanta kuma tana niyyar zuwa ta ganka." Ƙaramin tsaki ya fitar a kasalance sannan ya ce, "Please, kar ka ƙara min maganarta." Cikin mamaki Sufyan ya ce, "Amma ai kai ka fara cewa za ka ce ta zo, saboda kana missing ɗinta sosai." Dawud ya ce, "Sufyan, don Allah ka min shiru, ba na son maganar ta kwata-kwata yanzu." Da haka Sufyan ya kashe wayar yana mamakinsa, shi kuma ajiye kofi ɗin hannunsa ya yi domin ji ya yi komai ya fita daga ransa. Da dare Ammi ce ta yi kona na kiransa, da ƙyar ya buɗe ƙofar bayan ta yi ta danna ƙararrawa, yana ji amma ya yi banza da ita. Sai da ya ga ba ƙyale shi za a yi ba sannan ya taso ya buɗe tare da zuba wa Nana manyan idanuwansa. Sai da ta rikice sannan cikin rawar murya, saboda bata sanya za ta haɗa masa turancin da zai gane ba, ta ce masa, "Ammi ta ce ka yi help ka yi come." Tana faɗa tana kwatanta masa da hannu. Wani kallo ya watsa mata, fuska a ɗaure, da sauri ta juya ta bar gurin. Sai da ya ɗan ɓata lokaci sannan ya fito ya nufi flat ɗin nasu, fuskarsa kamar koyaushe babu sakewa. Ƙararrawa ya danna sau ɗaya ya mai da hannunsa aljihun wandonsa yana gyara tsayuwarsa. Amince da kanta ta buɗe tana ganinsa ta ce ya shigo. A nutse ya shiga, idanuwansa a kanta. A zaune take, Ammi ta ɗauko mata hijab ta saka, idanuwanta a limshe saboda ƙarfin jikin nata bai dawo ba. Allurar da ya rubuta aka siyo, ta nuna masa tana cewa, "Ga abin da ka rubuta nan an siyo." Karɓa ya duba ya ajiye cikin gatse ya ce, "Ok, a samo nurse ko doctor wanda zai yi mata." Kallon Nana Ammi ta yi ta ce, "Je ki flat na gaba ki kira nurse ɗin da kika karɓo allura a gurinsa." Jin kalmar Ammin ta ƙarshe da ta bayyana jinsin namiji ya sa shi kasa tashi, ya sauke wa Laila da ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi jin idanuwansa da ke yawo a kanta. Da sallama kamalallen saurayin ya shigo, fuska a sake ya gaida Ammi, ta amsa tana cewa, "Sorry Ahmed, dan Allah allura za ka yi mata." Ya ce ba komai yana matsowa. Wani mugun kallo Dawud ya sakar masa yana masa wani irin kallon wulakanci da kowa ya kasa ganewa. A hankali ya saki alluran suka zube a ƙasa gabaki ɗaya tare da fashewa. Kallonsa Ahmad ya yi saboda sarai ya lura da gangan ya yi, amma bai san dalilinsa ba. Cikin jimami Ammi ta kalli alluran ta ce, "Subhanallah." Ahmad ya ce, "A'a, kwantar da ita kawai, akwai wasu a gida, bar na je na kawo." Dawud kam idanuwansa a kan Laila cike da ƙarfin hali ya ce, "No need for that. A bari kawai ta ɗan samu hutu zuwa gobe, na tabbatar komai zai zama okay." Ahmad ya ce, "Allah ya sa." Kawai ya fice daga gidan saboda zuciyarsa a wuya take tun farko da kallon rainin wayo da wulakancin da Dawud ɗin ke masa. Ammi kuwa sai a lokacin ne ta so ta lura da abin da ke faruwa, saboda tun da ya shigo idanuwansa na kan Laila, baya ko kunya ko jin nauyinta. Amma shi a gurinsa bai ma saka wata damuwa ko aibi ga yin hakan ba, saboda su a can ba su san wata abuwar shi kunya ba ma. A hankali ta bar falon ta yi kicin gurin Nana tana sakin murmushi ganin samshe babu ruwansa. Kallonta kawai yake yi kamar zai cinye ta a gaban uwarta. Indomin da tunda zake dafa wa Lailar Ammi ta juye a plate tare da ɗorowa a ƙaramin tray. Nana ta kawo, bata tsaya ba ta juya ita ma. Kallon indomin yayi yana yamutsa fuska tare da sakin ƙaramin tsaki, yana tunanin ya za a yi ta ci indomi yanzu, ta ya kamata ta sha. Miƙewa yayi ya bar falon yayi tafiyarsa gida yana cewa, "These people are unbelievable." Yana fita ta buɗe idanuwanta a hankali ta bi inda ya fice da kallo tare da sakin ajiyar zuciya. Washe gari kuwa ba laifi ta ji sauƙi sosai don har fita suka yi tare da Ammi da Nana suka zagaye gari don ta ƙara warwarewa. Da suka dawo ne suka tarar da shi a balcony ɗin shi. Yana shan kofi, hannunsa ɗaya a cikin aljihun wandonsa. A nitse ya matso ya gaida Ammi yana kallon Laila da ta sunkuyar da kai ya ce, "How are you feeling today?" Ta Ta ce masa good, tana wasa da sarƙar hannunta. Sami wucewa suka yi, sannan ya gyara tsayuwarsa. Duk da haka kofi ɗin nasa na hannunsa tare da ƙara zube mata idanuwansa, duk sai ta ji jikinta na ƙara yin sanyi. Cup ɗin ya miƙa mata yana cewa, "Za ki sha?" Girgiza kai ta yi tana son ɗagowa ta kalle shi, amma ta kasa saboda idanuwansa. Bai da niyyar bari ta tafi, sai ma gyara tsayuwa da ya yi jikin motarta yana cewa, "Kun je yawo ne?" Kasa haƙuri ta yi, ta ɗago ta kalle shi tare da sakin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Eh." Murmushin shi ma ya yi har sai da kumatunsa suka lotsa ya ce, "Ok, ni ma ina so na je yawo, amma ba ni da abin hawa. Don Allah za ki fita da ni gobe?" Aliya ta kalle shi ta ce, "Baka da abokai ne, dole sai ni ce zan riƙa fita da kai?" Wata karamar dariya ce ta subuce masa a karo na farko da ta yi masa doguwar magana ya ce, "Ina da friends a duniya, amma ba sa nan, kuma nan gaba kaɗan za ki san su, don haka bye, sai an jima, kuma kar ki manta gobe za mu fita yawo." Murmushi ta saki tare da girgiza kai ta wuce tana cewa, "Silly boy." Tana shigowa Ammi ta kalli fuskarta cikin ganin yadda murmushinta ya kasa gushewa ne yasa ta sake murmushi ta ce, "Finally, one of my daughters is in love." Zaro ido ta yi tare da wucewa bedroom da sauri tana cewa, "Ammi, gaisawa fa kawai muke yi." Tana shiga ɗaki ta kira Aliya, amma bata same ta ba. Ta jefar da wayar tana cewa, "Wannan stupid network ɗin ya ƙi bari mu yi magana da juna yadda muke so." Zamewa ta yi ta kwanta a hankali a kan gadon tana tuno guntuwar hirarsu. Washe gari ta je makaranta ta ƙarasa musu komai. Da wuri ta dawo gida. Ta yi baccinta na 'yan mintuna 20 saboda fuskarta ta ɗan sake daga 'yan ranar da ta shawo a makaranta. Tana tashi ta yi wanka, tana fitowa Ammi ta shigo ɗakinta cikin fara'a ta ce, "My son in law ya zo, amma na sa shi cin abincin dole, so take your time." Murmushi kawai ta yi ta zauna ta ɗan yi shafe-shafenta, sannan ta shirya cikin wata gown mai adon maroon. Wayarta kawai ta ɗauka sai kuma makullin mota. Ta fito falon, ƙamshin turaren da ke jikinta ne yake tashi a hankali. Samosa ɗin da Ammi ta bashi ya ci guda ɗaya tare da goge bakinsa da tissue, ya miƙe yana kallonta. Ita ma ɗin shi take kallo. Cikin ranta tana mamakin haske da lafiyar fatarsa da ke ƙara haskakawa kamar wata mace. Haka suka fita. A nitse take driving ɗin, sannan ya umarce ta da cewa ta kai shi mall ɗin da ke garin. Da yake ita ma ba sosai ta san garin ba. Haka dai suka yi ta yawo. Suna gurin wani coffee shop ne su Jazz suka kira shi. Lokacin da ya mika mata waya ya ce ta gaisa da friends ɗinsa. Mamaki kashe su Maska ya yi lokacin da suka ganta saboda video call ne. Sosai ta sake suka gaisa tana murmushi. Nan suka fara yi masa tambayoyi, ya yi sauran datse kiran yana kallonta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ana kiran Magrib suka dawo gida, zuwa lokacin ta fara sakewa da shi. Tarkacen siyayyar da suka yi ta je a falo, ta wuce ɗaki ta yi alwala. Ta zo ɗakin Ammi ta gabatar da sallarta hankalinta kwance cike da farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin Zuciya, shirin White Blood